Permanent Secretary ta Women Affairs da SA ta Women Affairs, da matan kwamishinoni, matan 'yan majalisu, women leader ta APC, manyan malamanmu na nesa da suka zo, Dr. Abdullahi Abba Zaria da Malam Saminaka da kuma yayanmu Malam Bello Abubakar Nasarawa, 'yan media, security ɗinmu, manyan baƙi maza da mata, ɗalibanmu na Morida da kewaye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana, wadda ita ce rana ta farko da za mu yaye ɗalibanmu waɗanda suka sauke ƙur'ani na cikin karkara, ba na cikin birni ba. Kuma waɗannan ɗalibai uwaye ne ba ɗiya ba, matan aure da ɗiyansu da jikokinsu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, malamanmu suka shigo wannan karkara suka nemi su karantar da suwa. Allah ya zaɓe su a cikin wannan sashe na garuruwansu, suka kasance sun karanci Alƙur'ani har kuma sun fahimce shi. Mun fara wannan karatu kuma tun daga inda kowane ɗalibi ke farawa na alif ba'un ko kuma daga Fatihatul Kitab. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddare su har suka sauke Ƙur'ani. Abin alfahari ne a gare su da ɗiyansu da jikokinsu da kuma garuruwan da suke, don a ce an zo cikin ƙauyuka an samu mata waɗanda suka sauke Alƙur'ani, wani zaɓi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ina so in kira da waɗannan ɗalibai su san da cewa suna cikin waɗanda Allah ya zaɓa a cikin bayan ƙasa har ya ƙaddare su suka sauke Ƙur'ani. To ina kuma mai sanar musu da cewa Alƙur'ani, watan da ake son a yawaita karanta shi shine watan Ramadan. Ba wai don kun sauke Ƙur'ani shikenan kun ƙare shi ba. Kowace ɗaya daga cikin ku ta yi ƙoƙari radda wata ya tsaya da daddare ta rage kwana, ta tashi ta yi ibada, ta karanci Ƙur'ani, ya kasance kamin a gama azumin watan Ramadan kowace ku ta sauke Ƙur'ani so ɗaya in shi Allah ya bata iko, ko so biyu ko so uku, ya zama na kwana 10 na farko kin sauke, kwana 10 na tsakiya kin sauke, kwana 10 na ƙarshe kin sauke. Kamar yadda aka san matan karkara da ayyuka mafi wahala, to ku idan kuka dogara ga Ƙur'ani, Allah zai tsame ku cikin wa'annan wahalhalu, don zai yi muku hanyoyi wa'anda za ku gudanar da al'amuranku ba tare da kun yi wahala ba. Domin a cikin ayar Ƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi." Allah yana azurtar da bawa ta inda bai tsammata baya zato. To ba komi ne ba, karatun Ƙur'ani shi zai sa ka wadata, ka wadaci iyalinka, ka wadaci dukkan zuri'a ku. Idan kuka riko da Ƙur'ani, bayan ku za ta yi kyau. Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah ya ji kan magabatanmu. Uwayenmu sun yi ƙoƙari sun koya mana Ƙur'ani da muka tashi shi muka tarar suna yi, kuma Allah ya taimake mu suka dage har muka yi Ƙur'anin ga muka sauke, kuma muna riƙo da suwa. Kun ga sakamako irin wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi muna. Ga shekaran jiya ina gida zaune, wa'anda ke cikin ɗakina suna maganganun cewa akwai wasu mutane da muke tare da su, amma sun canza akalarsu sun bi wata hanya, ba wai wata hanya ta wadda ba a so ba. Kun san mata da tsegumi, mata da karya gidajen mutane. An zo an gaya min cewa wasu sun je abokiyar zamana za ta fita sun bi ta, an zo an gaya min.
Na tabbatar musu da cewa duk mace da za ta shigo gidanmu, hanya guda za ta shigo, ba hanya biyu za ta shigo ba, ƙofa guda gare mu, sannan mai gidanmu guda ne. Don ta hita sun bi ta, na hita sun bi ni, abin ni ba zai damar da ni ba, ba kuma abin damuwa na ba. Don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi min jama'a, ya yi min al'umma. Na tabbatar musu cewa ni tsoron da ma nika ji, ina al'umma da a tare da ni, waɗanda ban ko san inda suke ba, shin na yi addu'a an ansa, kada a ce na roƙe abin da duk ni roƙa Allah ya bani shi duniya. Yanzu ni shi a tsorona da fargabana ga rayuwata. Ina neman addu'a a gare ku, don Allah, don Annabi, duk wanda a wurin ga ya taya ni da addu'a. Allah ya hore muna shiga aljannar Firdausi ba tare da hisabi ba. A gaskiya ina cikin fargaba da tsoro irin abubuwan da Allah ka kawo min. Kamar yadda kuka gani, yau wannan taro da muka yi, mun yi shi ne sanadiyar Malama Yohanazu Abubakar Nasarawa. Ta ja ra'ayina, muka haɗu tare da ita, kamar yadda ta ce suna neman abin da za su yi da'awa, ni kuma ina neman wanda za mu ƙulla amana da shi ta fi sabilillahi in ba da abin hawa. Allah ya taimake mu, muka fara sannu-sannu har Allah Ubangiji ta yi ta yi ta bayyana abin nan tun shekarun da suka gabata, na hana mata. Da yake kun santa tana da surutu da yawa, inda duk ta tai sai ta yi wannan magana, duk taron da aka yi sai ta yi wannan magana. Ta yi, ta yi ta watsa abubuwan da muka yi, na hana mata. To daga ƙarshe dai ga mu yau Allah ya kawo mu, mun yi saukar waɗannan ɗalibai, kuma muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya dibi kyawawan ayyukanmu ya ansa muna. Kada ya yi amfani da abin da bakunonin mutane ke faɗi, duk abin da a tsakaninmu da shi, shi ya sani. Ina neman addu'o'inku don Allah ku ƙara mana roƙon Allah ya tsarkake muna niyyarmu, kuma Allah ya sa duk abin da za mu yi, mu yi shi saboda shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.